In ka kuskura ka bar duniyan nan baka gama da iyayenka lafiya ba, wallahi ka yi asara. Ka kuskura ka bar duniyan nan ko suka bar duniyan nan suka bakka baka rabu da su lafiya ba, sunanka sorry, wallahi sunanka sorry. So ya zama wajibi tun yanzu ka je ka samu sulhu, ka samu sasantawa da iyayenka. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Allah muke roƙo ya ci gaba da mana jagora. Kamar yadda kuka ji sanarwar mu jiya ta wato rashin ɗaya daga cikin uwa gare mu, Hajiya Fatima Abdullahi Haruna, wadda mahaifiya ce ga wato malaminmu a Sheikh wato Kabiru Haruna Gombe, wanda Allah ya anshi rayuwarta a garin Gombe a asibiti. Hajiya Fatima, Allah ya shiranta, kuma an sallace ta a yau ɗin nan Juma'a a masallacin JIBWIS da yake wato Bolari, Gombe. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya gafarta mata, ya yafe mata kurakuranta, ya ba su mala haƙuri. Ta'aziyya ce ta wannan gida, duk da dai mun fara yin ta'aziyyar jiya. To wannan gida yana mika ta'aziyyarsa ga ilahirin al'ummar garin Gombe da mai martaba Sarkin Gombe da musamman iyalai, 'ya'ya da jikoki da ƙannai na Hajiya Fatima. Allah Subhanahu wata'ala ya lulluɓa wato kabarinta da rahama. Ita mutuwa wa'azi ce, idan ka shirya za ta zo, idan ma baka shirya ba za ta zo, da ƙuruciyarka za ta zo, sai ka tsufa ne ma za ta zo. Inda har aka haife ka kana numfashi a ban ƙasa, to mutuwa ta riga ta gama baka takardar sallama. Dalili, tun da dai kana raye to sai ka mutu, sai kin mutu, duk sai mun mutu. To wannan ya zama wajibi ga mai duk mai hankali ya san cewa akan hanya yake, kuma yanzu zai iya tafiya, an jima zai iya tafiya. To sai tabbatar da ya yi shiri, ya samu guzuri wanda zai iya kai shi inda zai je. Muna roƙon Allah shi gafarta mata, ya yafe mata, ya sa wato rahama a cikin kabarinta. Duk iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, da ku masu kallo na da masu sauraro na, duk wanda iyayensa suka riga mu gidan gaskiya, Allah Subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya kai haske cikin kabarinsu, musamman a wannan rana ta Juma'a. Waɗanda suke raye, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu rabu da su lafiya. Allah ya sa ku rabu da iyayenku lafiya. Iyaye ba ƙaramin abu ba ne wallahi. In ka kuskura ka bar duniyan nan baka gama da iyayenka lafiya ba, wallahi ka yi asara. Ka kuskura ka bar duniyan nan ko suka bar duniyan nan suka bakka baka rabu da su lafiya ba, sunanka sorry, wallahi sunanka sorry. So ya zama wajibi tun yanzu ka je ka samu sulhu, ka samu sasantawa da iyayenka. Allah Subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya yafe musu, ya yafe mana gabaki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.